أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Masu kallon mu daidai wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A godiya ta tabbata Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya yi hikimarsa da baiwarsa zuwa ga ahlus sunna wal jama'a da sauran mabiya gaskiya game da abin da ya shafi kare mutuncin manzo fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma mabiyansa sahabbansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu yadda. Kamar yadda sanarwa ta gabata, ƙarshen tuka tuka tik, zama fa za ta tabbata tsakanin Abdul Jabbar da kuma manyan malaman Kano game da abin da ya shafi manhaja, ko kuma mu ce abin da ya shafi kare mutuncin manzala sallallahu alaihi wasallam da shi ake tuhumansa da shi, wanda shi kuma cin mutuncin manzala sallallahu alaihi wasallam kai, wanda shi kuma yake ganin cewa ba haka ba ne. To tana nan zuwa wannan rana, ita ce yawmu tubula sara'ir, kuma muna faɗi cewa sai alamuna gadan manil kazzabul ashir, manil kazzabil ashir. Da sannu gobe za su san waye makareci. San saufa ta'lamu izan jalal gubaru a farsun tahataka am himaru. Da sannu za ka sani idan ƙura ta yaye, za ka gane cewa jaki ne kake kai ko doki ne. Wannan rana tana nan zuwa, ranar da yawmu zinati wa an yi husharan nasu duha, tana nan zuwa. Ita ce ranar 1 ga watan Maris, ma'ana 1 ga watan uku na Bature, ranar za a yi wannan zama. Akwai buƙatar in sa mana wannan tattaunawa ta yadda zaman za ta kaya, kowa sai kasance cikin shiri ga wannan zama insha Allah ta'ala. A tun yanzu na fara ganin cewa mabiyansu dama na gaya muku wawaye ne, kuma Allah ya fara nuna musu ƙarshen wawancinsu. Dan lokacin da aka ce sati 2 na fa da aka zo aka ji shiru, mutanen da ba su san me ke tafiya ba suka dinga yada jita-jitan cewa ai malaman sunna sun noke sun fi fitowa. Yanzu kuma da ta tabbata an sa ranan, kuma har an aika da takardar gayyata, wai kuma yanzu an kuma ana cewa to ya kamata a sa malam cikin addu'a. Ai ba ku ga komai ba ma tukunna. Ai tun da kaji ana magana sai addu'a, to magana ya kai ƙarshe kenan. La mahala kenan, la mahala, la mahala. Da ba kun ce cewa an noke ba ne? To yanzu da kuka tabbatar da za a yi wannan zama, yanzu kun gane cewa addu'a ita ce mafita. To buda ba tuntuna muna nan muna yin addu'an mu, kuma ba za mu gushe ba. Wallahi kamar yadda Allah ya faɗa, ban da shakka kan duk wani mujrimi mai taɓa sunnar manzon Allah cewa sai ya dafa ƙasa. Allah ya ce inna lanansur rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle za mu taimaki manzanninmu da wa'inda suka yi imani. Kaga wanda suka bi gurabin manzannin kenan a nan rayuwarsu ta duniya, wa yawma yaqumul ashhad, ranan kiyama kenan. Allah ya sake faɗi ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana kare masu imani, yana tunkuɗe duk wani sharri da makirci dangane da wanda abin da ake kulla masu imani. Kuma ku gaya ma Abdul Jabbar, wallahi wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Tun makircin da yake kulla ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi ba za ta koma kan kowa ba face su kansu da suke kullawa. Da aka bar mu bakku da wato ainihin tattaunawar yadda za ka kasance insha Allah ta'ala da wannan murya.
Yaushe za a yi muƙabala? Yaushe ne wannan muƙabalar? Ya za a yi? Za ma a yi ba za a yi ba? Har waɗansu malamai ma sun fito sun ce su ba su gama hujjar da sai an yi muƙabalar nan ba. Waɗansu haka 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 dai. To mai girma gwamna dai da yake aiki ne na gwamnati ya kafa kwamiti dan ya je tantance ya za a yi, ta ina za a shiga, ta me tsaro, me kaza, me to duk an yi an kare aka mika mai girma gwamna, kuma mun yi bayanin haka. To mai girma gwamna a jiya ya amince da cewa a ranar Lahadi mai zuwan nan ta 7 ga watan 3 ita ce ranar da aka ɗauka za a yi ita wannan muƙabala a cikinta. Kuma za a yi ta ne a fadar mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Sannan a tsare-tsare yadda su malamai ne suka nemi gwamnati suka kawo mata ƙara, shi kuma Malam Abdul Jabbari shi ya nemi a yi masa adalci. To an karɓi wannan kamar yadda na faɗa. Yau ɗin nan na tafi kafa da kafa har gidan Sheikh Malam Abdul Jabbar, na kai mata takarda ta sanarwar cewa ranar Lahadi mai zuwa a rannan ne za a yi wannan muƙabala da ƙarfe 9 na safe. Ya karɓi takarda, ya sa hannu a kai. Kuma mun ƙara gaya masa cewa dukkanin wani kayan aiki, ma'ana littattafai ko waɗansu takardu da yake ganin za su taimaka masa wajen gabatarwa, yana da damar ya zo da su, ko me yawansu.
Ko kare hujjojinsa.
Yawa, ya kare hujjojinsa. Ma'ana ba shi ba kawai ca za a iya zo ya zauna gungurin malaman su zo, a'a, in kana da wani abu da kake gani za ka kare kanka da shi ko kaza ko kaza, gwamnati ba za ta tare ka ba. Mai girma gwamna ya ce a bashi dama duk littattafan da yake da su wanda za su taimake shi, ko a kurkura zai yi ya zo da su, in kuma takardu ne, in makwa, in kuma shi kadai ya ga dama zai zo, yana da wannan dama. To na mun gaya masa wannan a gwamnatance gaba da gaba, kuma ya karɓi wannan sako.
Wato gidansa ka je?
Gidansa na je, inda jami'an tsaro suke, kuma muka yi magana, aka buɗe muka shiga, na same shi a cikin gidansa, na zauna muka gaisa gaisuwa ta mutunci, sannan ya ba na mika masa sako, ya karɓa, kuma akwai takarda da zai sa hannu cewa ya karɓa, aka sa hannu. Sannan muka tashi.
Abin da ban gane ba, kace jami'an tsaro, gidan akwai jami'an tsaro?
Eh, akwai jami'an tsaro tun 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 dama, wanda gwamnati ta kai tun da ta ce a rufe masallacinsa da makarantarsa. To ai ba za a bari ba kowa ba, saboda haka aka kai jami'an tsaro suke gadin masallaci da makaranta, da kuma dan ma a kare lafiyarsa. Wato gwamnati ita abin da take yi, lokacin da aka ce wani mutum ya yi sakin baki ga manzo sallallahu alaihi wasallama a unguwar Sharifai, ai kafin ta farga mutane sun ɗau doka a hannunsu, sun tafi gidan, sun tafi sun je sun rushe gidan, sun neme shi su kashe shi. Sai to wannan gwamnati ta lura, don haka ta guda, shi sa ta kai jami'an tsaro dan ma a tsare lafiyarsa, saboda kada yan gaugau masu ɗaukar doka a hannu kawai su yi bismillah a tafi gairar daddaddaddad, a tafi aje a kama a karkashe wanda Ba ruwansa a haka haka.
ba ruwansa.
To shi sa gwamnati ta kai jami'an tsaro suke gadin lafiyarsa. Shi sa to don haka da na je na tarar da jami'an tsaro, kuma mun shiga mun gama, da muka fito muka ɗau hoto, ina miƙa mata takardar don ya zama ƙarin shaida na cewa dai na kai takarda, tare da cewa ya sa hannu dai a takarda wacce za a dawo da gwamnati. To ga kuma hoto an ɗauke mu da ni da shi cewa na ba shi takarda. To sannan mun ya tambaya cewa akwai wani tsari da aka tsara na tambayoyin da za a yi masa ko kaza kaza, muka ce a'a. Su masu korafi malaman jihar Kano sun kawo muryoyinka a abin da suke cajin ka da shi guda 5, 7, 10 haka a cikin kaset suka kawo, kuma sun rubuto su. To waɗannan su ne abin da za a yi magana kai, ba za a tsallake a ɗauko wani abu daga waje ba.
Haka ne.
Abin da suka yi korafin nan, ka ce kaza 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 kaza, mu a wajen mu batanci ne ga manzo kaza kaza kaza, kuma dai yadda tambayar ta zo, amma dai abin da suka yi korafi a kai to a kansu za a yi, ba za kuma a ɗauko wani labari wanda ba su kawo ba, ko da ka taɓa faɗa a baya, in dai tunda baya cikin wannan ba za a kawo shi ba. To akan haka su ma malaman a ɓangaren su mun gaya musu haka.
To ai shi naji ana cewa yana cewa malaman da suka yi korafi Ba zai yi muƙabala da yaransu ba, da su manyan zai yi. Ya yi wannan magana?
A wannan abun bai zo mana ga gwamnati ba, kuma da na ce da na je muka je wajensa a matsayina na kwamishina, bai ambaci komai ba, cewa i Allah ya kai mu, kuma a shirye yake zai zo, amma bai yi mana maganar akwai wanda zai ba zai zaɓa i zaɓa i zaɓa. Ni a sanin mu wanda ba a bisa ka'ida, kai da yake tsohon ɗan bal ne, ka san inda tim kaza da tim kaza za su buga. To ɗaya tim ɗin ba zai ce sai da wane da wane da wane da wane za a buga ba. A kawo ko rafta ne, in ka cinye ka cinye tim ɗin duka. Yanzu Kano Pillars ko Nigeria Green Eagle ko Red Eagle suka je za su buga da China ko da ko mata muka kai aka cinye su, ai Nigeria aka cinye.
Gaskiya ne.
Yawa. To don haka mu ba mu kalli wannan ba, kuma bai ce ba, watakila mutane ne ka san yan gaje gani. Amma ni da na je ya karɓe ni da mutunci, ya saurare mu a matsayin mu gwamna, kuma ya ce a kai da mai girma gwamna. Shikenan.
To bayan nan, daga nan sai ka tafi ina kuma?
To daga nan da muka fito, mun a cikin maganganun da mai girma gwamna ya ce a gayyato mai alfarma sarkin musulmi, sannan ya ce a gayyato sakatare general na Supreme Council for Islamic Affairs, wato majalisar koli ta addinin musulunci ta ƙasa.
Jama'atul Nasril Islam.
Da kuma jama'a tambaya su sun yadda suka tsara tambayar, tunda ita gwamnati ba ita ce ta za ta tsara tambaya ba, a su ne suka tsaro tambayoyinsu. Su dai abin da aka ba su dama, wannan abin da kuka yi korafi a kansa, to gashi ya ce yana buƙatar ku zauna. To sun tafi yanzu, sun je sun shirya za su zo su ba mu ne za mu gaya masa ya ba, amma dai na san a dukkanin tattaunawa, tunda tun kana dan makaranta kuna debate a turanci da wannan gida da wannan gida, ai minti na ake bayarwa, wani itashi iyi, wani itashi iyi, in an gama kuma a ce wani ya cinye wani.
To da yake shi shi kadai ne, to mutane nawa su malamai aka ba su izini su, koko gabaki ɗayan malaman ne za su zo?
A an kayyade malaman da za su zo wurin ji da kuma waɗanda za su yi magana. An gaya musu adadin malaman da wato za su zaɓo mutum biyu ne, uku ne, waɗanda su ne za su yi magana. Za su kawo ranar Laraba mai zuwa. Amma waɗanda za su zo gurin kuma su zauna, ba wanda fa ike da ikon ya ce tut a wurin, mutukar baya cikin waɗanda za su yi magana. Ko da an yi kuskure, wani malami ba zai ce a tsaya ba, a'a, baka da wannan dama. Ba wanda yake da iko. Da zarar mai martaba sun zauna, mai martaba sarkin Kano da mai martaba sarakuna sun zazzauna, malamai an zazzauna, su waɗannan alƙalai su suke da ikon jan ragamar taron, cewa to bismillah, wane yi magana, dama an ba da sunansa, Shek Gali Sadiq yi magana. Saboda haka shikenan sai ka fara magana raddadadadadada. In ka zo wani guri sai a ce ya kake dariya?
Ai ba shakka ba ne.
A to sai kuma a ce to kai kuma to ka ji tambayarsa, to sai kuma a bashi dama, in yana da littafi ya ɗauko, in faɗa zai ya ɗauko littafin ya ɗauko, ya ce wuri kaza, layi kaza, shafi kaza. Wannan kuma a tsarin su ne. Amma mu a gwamnatance, gwamnati tana son taiwa dukkanin ɓangarorin guda biyu adalci. Shine abin da mai girma gwamna ya ɗauka.
To bisa ga tsari, su ɓangaren malamai mutum nawa, kamar yadda nake neman na sani? Shi dai shi guda ɗaya ne. Mutum biyar ne za su zo, ko mutum biyu ne, ko mutum ɗaya ne zai yi magana, wanda in an zo an fara wannan muƙabala, su biyar ɗin nan, ko mutum biyu ko mutum uku, su za su yi magana? Mutum nawa aka tsara?
A'a, su ne za su ba da mutum nawa suka ɗauka. Amma malaman da za su zo gurin, wanda za su zo kallo, da kuma waɗanda ragowar malaman da aka gayyato, wannan za mu zo duk mu zo mu zazzauna. Kai kana wakiltar rediyon nan, kaga ya kamata ka samu guri ka zauna a waje ɗaya, kana gaya wa duniya cewa ga abin da ake ciki, dan wannan taron bai kamata ka tura na ƙasa ba. Kai kamata ka zuwa da kanka a matsayinka na manajan director. To irin ka da irina, ina kwamishina da wani kwamishinan da kwamishinan kuma na yaɗa labarai da na waye, duk za mu zo mu zazzauna. Su ma malaman za a ba su kujera, adadin mutum 10 ne, mutum 5 ne za su zo su zauna. Ba a son ne a yi babban taro a cika guri, saboda ga manyan mutane, ga mai martaba sarki, ga mai alfarma Sarkin Musulmi, ga waɗannan gindima gindiman shehunnai da aka kawo daga ɓangarori daban-daban.
To shi Malam Abdul Jabbar ko Sheikh Abdul Jabbar, shi ma za a ba shi dama ya fito da mutanensa?
A ai ba wanda zai ansa mata tambaya, shi ne mai ansa tambaya ai.
Wai ko 'yan kallo nasa na ɓangaren?
A to ai abinda dai aka ce, kai ake tuhuma da cewa kayi ba daidai ba a bakin malamai, ba a bakin gwamnati ba.
Haka ne.
Mu a wajen gwamnati su suka kawo, suka ce abin nan da ya faɗa ba daidai ba ne, ya yi ci zarafi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, zai kawo ta da hankali. Aka ce a'a, a tsaya, ya daina karatu, ya daina kafin a gama bincike. Ana cikin haka, kafin a gama binciken a gano haka ne ko ba haka ba ne, jami'an tsaro sai ya ce yana roƙon mai girma gwamna ya masa adalci. Adalcin nan shine a kirawo malamai su zauna. To kaga shi ya nema, kuma shi kadai shine wanda zai ansa waɗannan tambayoyi saboda bakinsa ne. Wani ba zai ari bakinsa ya ci masa albasa ba. Don haka shi kadai zai ansa tambaya gwargwadon yadda hali kuma ya hakan ya taho. Su kansu malaman su ne muke jira, mutum uku za su bayar, mutum ɗaya za su bayar, mutum biyar za su bayar, amma dai an gaya musu ba da yawa ake buƙata ba. Su kansu wanda za su zo wurin ba duk malaman Kano ne za su zo wurin ba, yan tsiraru aka ɗiba daga ɓangarori daban-daban, daga Tijjaniya da Kadiriya da Izala da na jami'a, su ne za su zo gurin, su ma yan kaɗan kaɗan. A samu guri a zauna dan kuma yan jaridu a baku dama, dan yan jaridun nan kun wajen 40, kowa ya zo da kamararsa da waye, za ku cika guri. To ba a nemi guri da yawa ba, a nemi a zo da yawa ba.
Haka ne. To su yanzu zaka iya gaya mana sunayen malaman da aka yarda su zo wajen?
A'a, ai ba su bayar da, ba su ba mu wato adadin list ɗin malaman ba. Idan sun ba mu ne za mu sanar.
Haka ne. To amma dai gida gida ɗin nan ne?
Eh, gida gidan nan ne.
To
Mu yadda suka kawo mana korafi, sun ce da Tijjaniya da Kadiriya da Izala da jami'an jami'a su ne suka dunkule suka kawo korafi. To waɗannan su aka aikawa, aka ce to su zaɓo mutane, amma ba mu muka zaɓa musu ba. Yanzu ranar Laraba za su kawo mutanen da za su yi muƙabalan nan da kuma mutanen da za su zo kallo.
Haka ne. To kuma ka ce wurin ba sai an je an yan kallo daga waje ba?
A amma sa jami'an tsaro daga za su tsatsare hanya daga ƙofar gidan sarki ta inda ba za a yi ba, kuma za su dinga yawo a gari don kada a kawo fitina. Ana dai son a yi a zauna lafiya. An ce kowa, shi yasa gwamnati ta ce za ta sa ku masu rediyo ku ta yayatawa, duk gidan rediyon da ka buɗa kawai sai ka ji ana yi. Yawwa, da ka ga ba sai ka zo ba, kana tafiya ma kana ji, kana ofis, kana gida, kana kasuwa, kana ko ina, kowa zai ji me ake yi. Masu talabijin kuma za su gani. Haka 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 aka tsara, kuma an shirya za a yi daga ƙarfe 9 na safe ne zuwa ƙarfe 1 na rana. In an kammala, in ba kammala ba a yi sallah a dawo, amma ba za a wuce 4 la'asar ba. Ko menene an ci an cinye an tashi. Akan haka aka tsaya, rana ɗaya, zaɓe guda, rana guda, falle ɗaya.
To akwai wani abu da aka tsara don mutane suna ta farfada. Idan aka kama mutum cewa ko kuma aka ce wane bai daidai ba, ya zama na an ta'allaka cewa abin nan da aka yi ba daidai ba ne, sai me kuma za a yi?
A'a, kaka ja ne ka kai ni inda Allah bai kai ni ba. Wato ai mace ce ga ta tana da naƙuda a asibiti, ba kuma sai ka zo ka tambaye ni yanzu wani suna za a sa ba. Ai sai a jira ta haihu mu ga namiji ne sai mu sa masa Gali. In mace ce sai waccan yarinyar mai ɗaukar hoto mai mana haɗa su sai mu ce ita ce wance Zuwaira.
An sa mata Zuwaira.
Yawwa, amma yanzu tana naƙuda an tana asibitin Nasarawa, sai kawai inda an ce to in ta haihu ya za a sa? Ai a jira, wato in aka yi aka ƙare, wato za a ji kuma wani mataki za a ɗauka. Mu dai abin da gwamnati muke fata ba kokawa ce ta an kada wani ko an kada wani ba, saboda al'umman mu ce. Abin da ba zai taso da fitina ba kuma nan gaba a kashe hanyar da wani zai kuma yin irin wannan, shine abin da gwamnati take nema. Amma na san a matsayina na kwamishina ba zan iya zartar da abubuwan da ba a sani ba. Wannan abun babba ne, sai mai girma gwamna. Amma dai in Allah ya yarda wannan abun zai haifar da alheri bayan an gama shi.
To masu sauraron mu, kuna ta jin wannan ɗan tattaunawa da muke yi da mai girma.
To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kun dai ji yadda tattauna za ta kaya daga bakin 'yan jaridu da kuma wakilan gwamnati game da Abdul Jabbar da tattauna na zai da shi. To Ina san ko ban ƙara komai ba dai, wanda suke bibiyan mu a shafukan mu sun san ga halin da ake ciki, ga yanayi da ake ciki da zama da za a yi. Saboda haka masu yaɗa jita-jitan cewa akwai wane da wane, wannan kaga babu wannan tabbas ɗin, sai ran da ka gani dai. Illa iyaka mutane su kasa su tsare, tattaunawa za ta zama 1 ga watan 3, ma'ana ranar Lahadi mai zuwa kenan nake tunani ke ban ranar Lahadi mai zuwa insha Allah ta'ala zaman zai kasance. Mabiya Abdul Jabbar ya zama 1 ga watan March kenan. Mabiya Abdul Jabbar da suke ta abubuwa, muna ganin abubuwan da kuke yanzu, wanda har an kai matakin da yanzu duk wanda ya fito kowaye yanzu ana amfani da sunan Sayyidina Aliyu. Muna ganin abin da ke faruwa a intanet, ana zagin Sayyidina Abubakar, ana zagin Nana Aisha, har an kai matakin da wata FM ta fito tana cewa tana son Sayyidina Aliyu, tana ce an zage ta, an rasa dai wanda suka zage ta wai dan ta ce tana son Sayyidina Aliyu. Wannan ya ja ma su Abubakar da Umar zagi matuƙa, sannan ya ja ma Nana Aisha zagi. Muna kallo, muna kallo, kuma mun san Allah ba zai bari ba. Zaluncin da ake ma wayannan sahabban ba su ji ba su gani ba, mun sani, kuma Allah ya sani, kuma Allah zai ɗau mataki, kuma zai hukunta duk mutum da ya ba daidai ba. Illa iyaka mu ba za mu cika baki ko alfahari kan abin da mu muka san Allah shi ke da iko a kansa ba. Mu alfahari, la fahara, wallahi babu alfahari, sai dai yaƙini kan abin da muke kai na gaskiya, cewa lalle ko shakka babu gaskiya za ta yi halinta, kuma lalle ko nan gaba an ce wani ya kwatanta abin da Abdul Jabbar yake yi, wallahi an ce ba zai yi shi ba. Saboda illa iyaka kunyata shi da za a yi, sai dai illa iyaka mun riga mun sani akwai wanda takalidanci, mafi yawancin masu bin Abdul Jabbar 'yan takalidi ne, ma'ana 'yan takalidanci ne, 'yan ta'assubanci ne. Akwai wanda yana na ya kasa ya tsare shi da Abdul Jabbar ya yi nasara da kar ya yi nasara, shi ba zai daina bin Abdul Jabbar ba har ila yaumi taqumu sa'a. To kaga wannan ba dan su ake ba, illa iyaka ne abin da muke so jama'a su fahimta game da wannan zama, ba wai za a yi zama ne da zimmar ko wani, a'a, zama ne za a yi don kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tuhumar da ake yi masunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sun keɓe sun ba mu Alkur'ani fassarori masu kyau, wanda hadisan manzon Allah ne aka rena, da abin da ya zo cikin hadisi sai a dinga shakka a kai, ana ba shi munanan fassarori, tare da cewa duk abin da ya zo cikin hadisi akwai kwatankwacin irin wannan abubuwan da za a yi mafassara cikin Alkur'ani. Yanzu misali ayan da Allah yake cewa wajadaka dallan fahada, mun same ka dallan. Kowa ya san kalmar dallan batacce ne, bata ce, amma aka jingina ta ga manzo Allah. Amma in ka tashi fassara, zaka fassara ta da dallan ne, zaka fassara ta dallan ba, zaka ba ta fassara mai kyau. Wajadaka ailan fa agna. Haka nan in ka koma cikin suratul Yusuf, suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lalle babanmu yana cikin dalal. Wannan dalal din zaka fassara ta da bata, ko zaka fassara ta da ma'anan da zai ba da ma'ana da ta dace da annabin Allah a wannan lokaci. To illa iyaka dai abin da ake gani na zalunci da kuma son rai zai bayyana yau mutubular sara'ir, kuma zai bayyana game da abin da ake shiri na wato ainihin wannan zama. Da haka mu Ahlus sunna muna nan akan bakanmu, kuma mun san wallahi tallahi ba wani mahaluki da ya isa ya iya zuwa wai da sunan shubuharsa, wai shi yayi karatu da sunan yayi karatu ya ce zai iya zuwa ya tunkuɗe wa'annan sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi, domin Allah ya tsare kayansa. Shekara nawa ana faman addini da wannan abin, da ka zo ka ce ba a iya ba, ba a fahimta ba, wala ko shakka babu wallahi sai ka dafa ƙasa ko waye kai, in dai kan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yasa wani yake cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala tuku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabillahi wa sunan allati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu. Wallahi wannan shine manhajar mu, kuma mun tsayu akan sunnar Annabi, mun tsayu akan bin sahabbai. Wayannan sahabban mun yadda da su gaba ɗaya, mun aminta da su, mun san ba za su zalunci addini ba, su zalunci mutumin manzo Allah ba. Sun kare addini, sun yaɗa addini, sun yaɗa addini, sun tabbatar da ita a sassa na duniya baki ɗaya. Da haka masu bibiya suna ganin da cinta game da yanayi da ake ciki na zaman muƙabala, wallahi tallahi muna na muna kallon ku ne kawai, mun dai ba ku lokaci ne. Kuma wayanda suke ganin cewa ba kamata a yi wannan zama ba, a'a, zaman yana daga cikin zama ne wanda za a yi adalci cikin wannan zama, wanda ana so a mashi wanda ake tuhuma ne adalci. Ba wai zama ne wanda ake so a zauna a yi tsiye ko wani abu makamancin haka ba, a cewa a masa adalci, a ba shi dama ya zauna da wannan malama. Kowa ya sani in batun maganan wai hujja ne, Babu wani hujja da za a buƙata wajen mutumin da ya zagi sahabin Annabi, ya zagi matan Manzon Allah, ya zagi akan mashan Manzon Allah. To me za ake buƙata wajensa? Ba bukatan komai, illa iyaka dai kowa ya sani ko a kotu ne ake tuhumar mutum, akwai daman da za a bashi ya kare kansa kan tuhumar da ake masa. Irin wannan damar ne wanda ƙasa ta tanada ga Abdul Jabbar, aka ce a bashi dama domin abin da ake tuhuman shi akai ya kore ko ya tabbatar, ko kuma menene yake to ya nuna ma al'umma cewa shi ba haka yake nufi ba. To daga nan mu kuma sai mu san me ya hukuncin me ya kamata mu yi. Kuma so nake jama'a su fahimta, ba wai za a zo a ce ba ne in an yi zaman muƙabala a ce wane ya ci, wane ya faɗi, ba haka za a yi ba. A'a, za a yi zama ne wanda kai in kana da hankali za ka fahimci wane yana da wayo, yana da so ya zille ne. In kuka lura ma ko a tattaunawa da aka yi da jaridan ne ya kawo, ai akwai alaman zilliya cikin bayanin da shi yake bayarwa, wato ainihin game da wato ainihin tattaunawa da suke da Abdul Jabbar. Wai yana cewa wai tambayoyin da za a rubuto an faɗa ne. To ya za a faɗa maka tambayoyi bayan ka san cewa abin da ka tafo, duk abin da ka san ka taɓo wanda ka jingina manzo Allah, sai an tambaye ka akai, domin ya zamanto cewa ka ba da dalilin ka kan abin da kake faɗi dangane da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ba zan cika ku da surutu ba. In Allah ya da wannan lokaci na nan zuwa, kuma za mu sa ido, za mu jira, za mu kasa, za mu tsare insha Allah. Mu mun san ko ba mu ba, ko ba mu jira ba, mun san muna da kan gaskiya. Wala ina da yaƙini kan gaskiyar da muke kai, illa iyaka jahilan da aka ruɗe su, yan shi'an da suka shigo suka yi mamaye tafiyar, suka fito yanzu nan. A da baka ganin zagin sahabbai karara, dalilin wannan matsalan yanzu zagin sahabbai ya dawo sabo a Najeriya. Rabon da ka ji wani ya zagi sahabi da a Najeriya yana da wahala, amma dalilin wannan matsalar yanzu gashi zagin sahabbai ya dawo sabon abu a Najeriya. Gashi nan intanet ko ta ko ina na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a nan zan bakku, kuma ina fata Allah ya kai mu lafiya. A ta addu'a, ko kana kan shirya kai ga addu'an Allah ya tabbatar da kai kan wannan shirya. Annabi ya fi kowa kasancewa kan shari'a, amma tare da haka yakan yi addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afaf wal ghina. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lizimta mu kuma wato ainihin doge akai insha Allah ta'ala. Allah ta'ala muke roko ya nuna mana gaskiya gaskiya ba mu daman binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya ba mu daman guje mata. Wannan rana tana nan zuwa, ita ce ranar 1 ga wata na watan Bature, watan uku, shine watan March, 1 ga watan March insha Allah ta'ala za a fara wannan zama insha Allah ta'ala. Sayalamuna gadan manil kazzabil ashir. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.